Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Silar Ɓaraka. Tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Shirin da har kullum za mu ringa kawo muku labarai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa domin faranta ranku ku masu kallonmu da kuma sauraronmu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu ta Batula TV, sai ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha saurare lafiya. A yau dai muna ɗauke da wani ƙasaitaccen littafi mai suna Hanif da Haifa, wanda Khadija Tsafe ta wallafa. Cikin fargaba da kuma firgici ya juyo don ganin wanda ke yi wa rayuwarsa barazana. Sai kawai suka yi ido huɗu da shi, nan take fara'arsa ta faɗaɗa. Farin cikinsa ya ƙaru, cikin murna da zakwaɗi yake faɗa. A'a, wannan wane ne kamar Saif nawa? Lalle na yi babbar tsuntuwa yau, wacce kuma ta sanya ni cikin farin ciki da walwala gami da ƙara mini ƙarfin gwiwa. Saif ya yi murmushi kana ya ce, Hanif kenan, ai ni abin ya bani mamaki. Na kira ka da farko kake amsawa, balle ma ka juyo. Sai ka ce wani ɗan gudun hijira ko ɓarauniyar tafiya kaiyo ne shi yasa ba ka so a ganka. Hanif ya yi dariya gami da faɗin, Kai Saif, ba ka rabo da shaƙiyanci, halinka yana nan bai je ko ina ba. To idan ma haka ne, ai ba zan ki amsa kira ba. Dan an ganni tun da dai a jirgi ba gurin guduwa, gaba ɗaya suka yi dariya. Saif ya ci gaba da, Hanif, kwana da yawa. Gaskiya ba mu da zumunci, gaba ɗaya mun yadda juna. Hanif ya kalle shi kallo cike da alamar tambaya ya ce, To wane ne marar zumunci a cikinmu? Ai kai ne ma ka fi kowa rashin zumunci. Tun da ka samu admission ka tafi karatu shi kenan ka yadda kowa, ba waya, ba a jinka. Saif ya yi dariya ya ce, Ka ji ka ko Hanif? To ai ni da kai waye ya samu admission ya manta da wani? Ka tuna fa kai a ƙasar waje ka fita ka je kake karatu. Kana tare da jar fata ka manta da mu. Ni kuwa da nake a nan gida Najeriya, da wa zan manta? Kai ne dai kai mana wahalar gani. Wallahi. Kuma yanzu na fi kowa farin cikin sake haɗuwa da kai ba? Hanif, me za ka je yi ne a US? Ko karatu ne har yanzu ba a kammala ba? Amma kuma na ga kamar kana tare da cousin ɗinka. Don na san ta tun tana 'yar small girl da ita. Hanif ya amsa bayan ya mayar da kallonsa ga Haifa. Wallahi Saif, ita ce ba ta da lafiya. Inda ka ganta haka ɗinnan to haka take, babu wani motsi da take yi duk jikinta. Babu abin da yake motsawa. Abin da zan je yi kenan, nema mata magani a can US, saboda babu abin da ba a yi ba a nan gida Najeriya, amma a biya cutura. Shi ya sa muka yanke hukuncin kai ta can, kaga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Domin tun da na ganka na san na samu masauki na gama. Domin na san dad ɗinku yana da gida a US. Kaga ba sai na sha wahalar neman masauki ba kenan. Abin da ya rage mini kawai shine na je na yi processing samun ganin likita. Saif ya amsa masa, wallahi kuwa Hanif, ni kaina na yi farin ciki da ganinka domin gaskiya US babban gari ne a gurina. Don haka ina buƙatar wanda za mu zauna gida ɗaya kuma mu ci gaba da haka. Haka dai suka yi ta hira ta duniya da kuma yaushe gamo har suka iso babban filin jirgin sama na ƙasar Amerika, inda aka umarci kowa ya sauko domin tafiya masaukinsa. Don haka suka biyo layin saukowa daga jirgi ɗaya bayan ɗaya, Hanif da Haifa rungume a kafaɗarsa, yayin da Saif ke biye da shi har suka sauka daga jirgi suka nufi inda za su samu mota domin ƙarasawa ga masaukinsu. Sai da suka yi wanka suka huta kana Saif ya fice domin siyo musu abinci, ma'ana take away. Bayan ya fita ne Hanif ya goggoge wa Haifa jikinta, ya sake mata wasu kaya.
Har da gyara mata gashi da fuska. Fuskan nan tata ta fito ta yi kyau kamar ba marar lafiya ba. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin, sai ku biyo mu domin jin me labarin ya ƙunsa. Umma, don Allah ki daina yawan wannan tunanin, kin san fa kina da matsala. Insha Allahu wataran ɗan uwanki zai dawo gare ki. Addu'a ce kawai za mu rinƙa yi ba dare ba rana. Umma ta ce, shi kenan Haifa, Allah ya miki albarka. Haka suka ci gaba da fira, Umma ke cewa Haifa, yaushe Hanif ya ce miki zai dawo ne? Hanifa ta yi murmushi, ta ce, Umma, ai gobe ne ya ce mini zai zo. To, Allah ya kawo shi lafiya. Hanifa ta amsa da amin Umma na. Wayar Haifa ce ta yi ƙara ta ɗauka tare da murmushi. Umma, kin ga ɗan halakko ya kira. Ta tashi ta shige ɗaki, sun daɗe a waya suna soyewa, daga bisani suka yi sallama. Kwantawa ta yi tana tunani. Tunanin ɗan uwanta kuma masoyinta. Tana tuna irin shaƙuwar da suka yi, amma kuma tana tunanin halin da za su shiga nan gaba. Idan Haddad da Madan suka ji labarin, hawaye ne su ya zubo mata a gefen kumatu. Umma ta shigo ɗaki, ba ma ta san ta shigo ba sai da ta ce, ina ta magana shiru. Hanifa ta yi firgit, ta goge fuskarta tare da juyowa ta saki wani murmushi wanda bata shirya yinsa ba. Umma, har kin shigo? Yaya Hanif ya ce in faɗa miki saƙon gaisuwarsa a gare ki, kuma gobe insha Allahu yana kan hanya. To na ji, amma ina fatar ba wani abu ya yi miki ba, na ga kina ta kuka. Umma, ba komai. To yayi. Asalinsu. Malam Hashim ɗan asalin garin Gusau yana da mata ɗaya mai suna Inna Fati. Allah ya azurta su da yara biyu, mace da namiji. Sunan macen Rabi, kuma ita ce ta fari, sai Mustapha. Haka suka taso suna ƙaunar junansu. Rabi ba ta son abin da zai taɓa mata ƙani. Har Allah ya sa suka aurar da Rabi. Aurenta da wata 3 Allah ya yi ma iyayensu rasuwa. Akan haka ne ya sa Mustapha ya dawo wajenta da zama. Ta zama komi nashi ita ke yi, har ya kammala karatun shi ya fara aiki da yake. Ya nemi aikin soja kuma har Allah ya bashi. A nan Allah ya haɗa shi da wata yarinya mai suna Samira. Tunda ta ɗora ido a kan shi, ta shiga ta fita har sai da ta ga ya aure ta, kuma ta raba shi da uwar shi. Saboda a da duk sati sai ya yi ma Rabi aiki. Ita ku Samira, ashe tana jin haushin abin da shi yake yi. Sai da ta san yadda ta bi, ta raba Mustapha da uwarsa Umma Rabi. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba har Allah ya azurta su da baby boy mai kyau ba na wasa ba, wanda ya ci suna Hanif. Ya taso cikin jin daɗi da kulawa. Duniya sabuwa, Mustapha yanzu har ya kai matsayin janaral. Tun daga nan Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Umma Rabi kuma abin duniya ya dame ta. Kullum sai kuka take yi na rashin ɗan uwanta, har Allah ya sa ta samu ciki wanda yanzu shekarar aurenta 17. A da har sun fidda rai ba za su ƙara samun ɗa ba. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Cikin Umma Rabi na wata 9 Allah ya ma mijinta rasuwa. Duk abin duniya ya dame ta. Har Allah ya sa ta haifi ‘yarta mai kyau wadda ta ci suna Haifa. Haka Umma Rabi ta ci gaba da kulawa da ‘yarta da daɗi da ba daɗi. A zuciyarta kuwa kullum addu'arta shine Allah ya dawo da ɗan uwanta gare ta. Ranar suna zaune ta ce, Umma, me zai hana mu je wajen Uncle Mustapha? Sai ki gan shi ko za ki rage wannan tunanin. Saboda Umma, sam a rayuwata ba na jin daɗin ganinki a cikin wannan halin. Murmushi ta yi ta ce, "Haifa, baki san waye ɗan uwana ba, ke yarinya ce. Matarsa ta raba ni da shi yanzu. Haka ma ɗan abin da suka haifa. Tun ranar suna rabona da na ƙara sa shi a cikin idanuna. Yanzu ko na tabbata yaro ya girma." Hanifa ta kalli mahaifiyarta cike da mamaki. Umma, dama uncle yana da ɗa? Umma Rabi ta girgiza kai, ta jijjiga kai tare da murmushi wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Eh, sunan shi Hanif. Kuma yayanki ne, saboda ya baki shekara 12 a duniya. Hanifa ta sauko ƙasa kusa da mahaifiyarta tare da riƙe hannayenta. Umma, don Allah ki taimaka mu je gidan domin na gana da ɗan uwana da kuma uncle ɗina. Umma ta ɗago kai ta kalle ta. Ki bari gobe sai mu tafi, idan Allah ya kai mu. Murna sosai Haifa take za ta ga 'yan uwanta rabin jikinta. Washe gari tunda ta yi sallah ba ta iya komawa barci ba. Ta yi duk wani aiki da ta san za ta yi ta gama. Ta yi wanka, ta tashi ta gyara komai da komai dai da aka sani. Ta iske Umma zaune. Ina kwana, Umma? Umma ta ɗago kai ta kalle ta cikin farin ciki da walwala. Lafiya lau Haifa, har kin shirya? Eh Umma, wajen ƙarfe 10 suka je gidan babban ɗan nata. Babban gida ne na gani na faɗa. A nan anguwar GRA da ke garin Gusau. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga a harabar gidan. A harabar gidan suka ga wasu matasa masu kyawun gaske, kamar su suka halicci kansu don kyau. Sai dai ɗaya ya fi ɗaya kyau a cikinsu. Umma ce ta ƙarasa wajensu saboda ta gane Hanif, saboda kamar da yake yi da ɗan uwanta sak Mustapha. Murmushi ta yi ta ce, Hanif, kai ne ka girma haka? Na san baka gane ni ba ko? Hanif ya ɗago ido ya kalle ta cikin murmushi ya ce, haka ne, amma na ga kuna yin yanayi da dad ɗina. Umma ta kalle shi cikin fara'a ta ce, ni yayarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Hanif ya tashi cikin farin ciki tare da rungume Umma yana tsalle. Tare da cewa tun da nake da daddy bai taɓa faɗa min cewa yana da ‘yan uwa ba, ya ce mini duka sun mutu ne. Umma ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, haka ne. Hanif ya mai da duban shi ga Haifa tare da juyowa ya kalli Umma. Umma, wannan fa ita kuma wace ce? Umma ta kalle shi ta ce, ‘yata ce Haifa. Hanif ya saki Umma cikin sauri ya ƙarasa kusa da Haifa. Ya yi hugging ɗinta ya lakuce mata kumatu tare da cewa, Cutie sister. Ya katse ta daga tuna. Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka sanya aya, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan ƙasaitaccen labari, Hanif da Haifa. Mai sauraro, idan har kana biye da mu a cikin wannan tashar tamu ta Batula TV, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Batula TV.